Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Idan ya kasance wannan ne zuwan ka na fari cikin wannan tasha ta mai albarka, suka ci gaba da yi mana subscribe, sannan ka ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta nan ne kaɗai za mu sake samun damar sanar da kai sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Dan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, Ahmad Bola Tinubu, hakika ya bayyana wanda zai kasance mataimakinsa a wannan kakar zaɓe wacce ta taso mana ta shekara 2023. Hakika ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, Sanata Ahmad Bola Tinubu, ya zaɓi tsohon gwamnan jihar Borno, sanata a yanzu, Kashim Shettima, a matsayin mataimakinsa na shugaban ƙasa. Ma'ana dai a zaɓen da yake gabato mana na shekarar 2023, ya zaɓe shi ne a matsayin ya zamo ruwa abokin tafiya, ya zamo kuma ruwa abokin aiki. Ma'ana dai ya zamo mataimakinsa wanda zai taimaka mai ɓangaren ayyukansa idan ya samu nasarar lashe zaɓen a wannan shekara ta 2023. Babu shakka Ahmad Bola Tinubu ya tsaya ya yi bincike ne tsaf, ya yi dogon nazari. Bayan gama natsuwarsa da yi shi ne je ya zaɓo Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa idan ya cinye wannan zaɓe na shekara 2023. Duk da dai an ce mai ɗaki shi kaɗai ne ya san inda yake mai zuba, to a don haka shi ma Tinubu shi kaɗai ne ya san inda ɗakin nasa yake mai zuba. Ma'ana dai shi ya san dalilinsa na ɗauko wannan Kashim Shettima domin ya zamo mataimakinsa a wannan zaɓe mai zuwa, ko kuma in ce a wannan mulki da za su gudanar mai zuwa idan Allah ya sa suna da rabon cinyewa. Babu shakka Ahmad Bola Tinubu, duk da dai mun san cewa kafin ya cinye zaɓen fitar da gwani, zaɓen su na cikin gida, an sha kai ruwa rana, ma'ana dai an kai mari an kai goro, don kana Allah ya bashi nasarar cinye wannan zaɓe na fitar da gwani, wato zaɓen cikin gida. Sannan shi kuma a lokacin da yake ƙoƙarin ɗaukar mataimakin shugaban ƙasa, hakan ta so ta ƙara faruwa, domin waɗanda suke na jiki-jikinsa, waɗanda suka janye mai a da wancan lokacin, suka dinga kawo wa mataimakin shugaban ƙasar hari. Shi kuma Ahmad Bola Tinubu ya ga babu wanda ya dace da ya ɗauko a matsayin mataimakin shugaban ƙasan sai Kashim Shettima, wanda a yanzu haka ya bayyana wa duniya cewa lallai fa shine wanda zai zama mataimakinsa idan har Allah ya bashi damar nasarar lahi wannan zaɓe da za a yi na shekarar 2023 ɗin. To mu dai fatan mu da addu'an mu anan bai wuce cewa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya zaɓa mana shugaba na gari ba, daga shugaban har ya zuwa mataimakin nashi. Allah Subhanahu wata'ala ya kawo wanda zai gyara mana wannan ƙasa tamu Najeriya uwa. Sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Ku ci gaba da yi mana like, sannan ku ci gaba da yi mana comment. Da nan ne kaɗai za mu iya gane cewa kuna fahimtuwa kuma kuna nishaɗantuwa da irin abubuwan da muke kawo muku masu inganci. Mun gode.